Akan wacce mijinta ya ƙauracewa ko kuma wacce aka yi sihiri aka raba su. Ki ji tsoron Allah, idan har kina zaune lafiya da mijinki, ba matsaloli ake samu ba na tauyewar haƙƙi ko kuma wani abu. Kar ki yi amfani da wannan haɗin domin abun zai iya zama matsala, zai iya yiwuwa ki mallake shi ƙarshe ki zalunce shi. Wannan wallahi malamai ke haɗa wannan haɗin. Kuma wannan haɗi ne na wata baiwar Allah aka yi mata saboda matsaloli na rayuwa da suke faruwa tsakaninta da mijinta na ƙaurace mata da kuma rashin ba ta cikakken haƙƙoƙinta da kuma fifita kishiyarta. Sunan wannan haɗi Daraja Bakwai, saboda ko da wasu za su nema. Shi Daraja Bakwai, bari in maku bayani ingantacce yadda ake amfani da shi. Wannan da nono ake sha, za a raba shi gida tara. Wannan kuma da fura ake sha, za a raba shi gida tara. Wannan a abinci ake zubawa mai gida. Kina iya ko wurin kaɗa miya ki ɗibe shi ki zuba, shi ma rarraba shi za a yi. Ko kowa ya ci abincin gidan babu matsala. Wannan in kika ɗau duk kala ɗaya ne. Bayan kin gama sallar asuba za ki ɗibi kofi ƙarami sai ki sha, sauran ki shafe jikinki da asuba kenan. Sannan da safe ki ƙara ɗibar kofi ɗaya ƙarami. In kika ɗibi kofi ɗaya ƙarami ki ƙara sha, sauran sai ki zuba a ruwan wanka ki yi wanka. Da yamma ki ƙara ɗiba ki ƙara sha, sauran ki shafe jikinki. So uku a rana kenan. In Allah ya so ya yarda, ko matsafiya ke ko Iblisai aka turo suka da shi, in Allah ya so ya yarda an wuce wurin. Saboda warware matsalolin wasu. Saboda haka dan Allah, darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna iya sharing a tuttura wa wasu. Saboda idan ka zamo sila na warwarewar matsalar wani, to kai ma kana da kamisho.